Cikin satin da ake taro nan jihar Kaduna fa. A cikin wannan satin ake taro nan jihar Kaduna. Shugabannin tsaro suka tashi suka ce an samu tsaro. Wannan mutumin, wannan mutumin, wannan a kusan shayi ko ji alƙawarin da ya ɗauka ya cika. Ministan tsaro Matawalle, Matawalle, ka tashi ka ce an samu tsaro, ga shi an je an yanka mutane 35 a jihar Zamfara, a jihar ka. Wallahi tallahi Matawalle, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah. Alaƙar mu da kai daban, mu gaya maka gaskiya daban. Wanda ya kashe mutanen nan 35 ɗan ta'adda ne, a jihar Zamfara ya fito ya kashe mutum 35. Idan ya sami mace mai ciki zai yanka ta yankan rago, ya yanka cikinta, ya ɗauko ɗanta ya jefa wa kare ya ci. Ma Nuru Bello, ka ji tsoron Allah. NSA, ka ji tsoron Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya tambaye ku wannan mukamin da ya ba ku ran tashin alkiyama. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Idan shi Tinubu mai jin Hausa, ku kuna ji. Idan malamai ba za su fito su gaya muku gaskiya ba, mu mun gaya muku. Wallahi sai Allah ya tambaye ku jinanan bayan Allah idan alkiyama ta tsayu. Wallahi sai kun yi wa Allah bayani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun yi wa Allah ƙarin bayani na jinin nan da ake zubarwa. Ba ku ke zubar da jinin ba, amma bai kamata ku fito ku ce an samu tsaro ba, tun da ku kun san ba a samu ba. Ku ce kuna iya ƙoƙarin ku, ku kama bakin ku mana. Uban ku aka tsare, uban ku aka tsare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cewa yana zawalud dunya ahwanu inda Allah. A wayi gari duniya ta ruguje, ta rushe, ta lalace ga baki ɗaya, wallahi shi ya fi sauƙi a wurin Allah da jinin mumini mutum ɗaya ya zuba. Ina malamai suke? Wai ba za ku fito ku gaya mutanen nan gaskiya ba ne? An gaya muku addinin nan a haka yi so gare mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu da dauri suka mutu. Iyaka an ka faɗi gaskiya a kai maka daure sai what? Halwa za mu shiga, wallahi sai mun ƙara ganawa da Allah a inda za ku daure mu. Wani ruwa ku kashe mu. An faɗa ba tsaro, ba a samu tsaro ba, kuma ba ku tsare mu ba. An bari, an bari. Ai an ba ku mukaman ne saboda area ku ce matsalar take. Me yasa wannan zubar jinin ba a yin shi a kudanci sai a arewa? Babu ran da rana za ta fito ta faɗi sai an kashe bayan Allah. Ku fito ku faɗi cewa kuna iya ƙoƙarin ku mana. Ku fito ku ce kun yi iya ƙoƙarin ku, amma duk wanda ya ce an samu tsaro ƙarya yake yi. Wallahi ba a samu ba, wallahi ba a samu ba. Kuma ba inda za ni, ƙasar mu ce Najeriya, nan aka haifan, nan aka haifi uwata, nan aka haifi ubana, ba inda za ni. Amma tsaro babu, ba a samu ba, ba uban da aka tsare, ba uban da aka tsare. Kuma ko ina shiga nake, duk inda aka ga dama a kama ni. Wannan cin amana ne, wannan zalunci ne, wannan halinci ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin ɗakin Allah muke zuwa. In an so a kawo ƙarshen wannan abin, za a kawo shi. Wala ƙarya ne, babu wanda gwamnati bata san inda yake ba. Ƙarya ne, ƙarya ne. To amma mu muna sane da irin waɗanda ake kamawa. Mu ba mu da makami. Makaminmu shine kitabu wa sunna, Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi.
Kuma muna addu'a, muna azkar. Duk wanda zai nufe mu da mugun abu, sai Allah ya ɗora mai bala'i akan hanyar zuwansa, kowaye. Amma tsaro babu, ba a samu tsaro ba, ba uban da aka tsare, ba uban da aka tsare. Dan ta'adda ya fito yana gaya wa duniya, yana gaya wa duniya ya kashe mutum 35. Yan majalisu, sanatoci sun yi Allah wadai, shi kenan. Sun yi Allah wadai, eh, sun yi Allah wadai, shi kenan.